Shin wace cuta ce ke damun Fati Baroroji, jarumar Kannywood? Masu zargin ina saka kalmomin batsa a cikin waƙoƙina su daina, cewar Kawu Ɗan Sarki, sabon matashin mawaƙi a masana'antar Kannywood. A yau na wasu rahotanni guda biyu suka same mu daga masana'antar Kannywood akan wata jarumar fina-finan Hausa, Fati Baroroji. Sai dai shafin Fim Magazine sun samu zantawa da jarumar yadda ta bayyana rashin lafiyar da take damunta. Rahoton Fim Magazine ya fara da cewa tun a safiyar yau Asabar aka fara yaɗa wasu hotuna a social media ga jarumar fina-finan Hausa Fati Baffa Fage, wanda aka fi sani da Fati Baroroji, waɗanda suka nuna Fatin ta yi wata irin ramewa. Ganin hotunan sai mutane suka dinga surutu akai ko kuma dai tsohuwar jarumar ta yi rashin lafiya ne, idan haka ne kuma wace irin cuta ke damunta. Binciken mujallar fim ya nuna cewa asali dai hotunan sun fara bayyana ne a shafin ita jarumar a TikTok da kuma status, daga nan suka fara yaɗuwa zuwa sauran wasu kafofin social media. Mujallar fim ta kira Baroroji ɗin a waya domin tabbatar da halin da take ciki. Mun tambaye ta ko tana da masaniya kan surutun da ya barke game da ita a social media. Fati ta masa cewa gaskiya na mamaki da na ji mutane suna surutu akan wannan hotunan, har ma ake cewa bani da lafiya. To ni lafiya ta kalau, ban yi rashin lafiya ba. Jarumar ta ci gaba da cewa abin da na sani a cikin satin nan, na yi tafiya ne zuwa Abuja, daga nan sai na wuce Sokoto wajen taron biki, kuma ban huta ba na dawo Kano. To wannan yanayi na tafiyan ne yasa na gajiya, duk ido na sun faɗa, kuma na zo na yi hotuna a haka, shi yasa ake gani kamar bani da lafiya ko na yi wata rashin lafiya. Jarumar ta ci gaba da cewa to gaskiya lafiya ta kalau, kawai dai gajiyar tafiya ce. To Fati Baroroji, Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashe mana tsokaci akan wannan rahoto na jarumar fina-finan Hausa Fati Baroroji. A wani ɓangaren kuma rahoton da muka samu daga shafin Fim Magazine dai sun bayyana cewa masu zargin ina saka kalaman batsa a cikin waƙoƙi na su daina, cewar Kawu Ɗan Sarki. Matashin mawaƙi a Kannywood Muhammad Khalid, wanda aka fi sani da Kawu Ɗan Sarki, yana ɗaya daga cikin mawaƙan wannan zamani da tauraruwarsa suke haskawa. Kawu Ɗan Sarki ya fice tun da ya saki wata waƙarsa mai suna Ingallo, wanda ta yi suna a social media. Sai dai kwanan Kawu Ɗan Sarki ya hira da mujallar fim inda ya ba da tarihinsa da dalilin da ya sa ya shiga harkar waƙa da sauransu kamar haka. Mujallar fim ta tambaye shi da cewa ka faɗa mana tarihin rayuwarka. Kawu Ɗan Sarki ya ce, sunana Muhammad Khalid, amma an fi sani da Kawu Ɗan Sarki. Ina da kimanin shekara 28 a duniya. Ni haifaffen jihar Bauchi ne kuma dukkan karatuna a jihar Bauchi na yi, amma iyakaci na sakandare. Ya ci gaba da cewa ni kafinta ne, sai dai yanayin jikina bai bani damar yin wani aikin ƙarfi ba. Idan na fita sana'ar kafinta ina samun kuɗi da ba su kai naira 2,000 ba, kuma kuɗin a wurin magani suke ƙarewa, wasu lokutan ma har sai an yi min ciko a gida. Mujallar fim ta tambaye shi da cewa ya aka yi ka fara waƙa? Kawu Ɗan Sarki ya ce, sanadin fara waƙa ta shine neman kuɗi kamar yadda na faɗi. Ba zan iya aikin ƙarfi ba, abin da ya da yawa, amma ni dai a taƙaice abin da ya kai ni studio ba waƙa ba sai neman kuɗi na je, saboda ina aikin ƙarfi, aikin kafinta ina samun 1,000 amma ta ƙare a magani, har ma a ƙara yi min ciko a gida. Wannan shi yasa na koma studio in samu naira 100, 200 a cikin inuwa. Mujallar fim ta tambaye shi yaushe ka fara waƙa? Kawu Ɗan Sarki ya ce, ban share wasu shekaru masu yawa ba a harkar waƙa. Ta ƙara tambayar sa me yasa kake amfani da kalmomin batsa a cikin waƙoƙinka? Kawu Ɗan Sarki ya ce, masu zargin ina saka kalaman batsa a cikin waƙoƙina su daina. Kawai dai ina zurfafa kalamai ne saboda su yi ƙwari a cikin waƙoƙina. Mujallar fim ta sake tambayar shi waɗanne irin waƙoƙi kake fi yi? Kawu Ɗan Sarki ya ce, yanayin waƙoƙina kala daban-daban ne, ina na soyayya, ina na gidan biki, siyasa da sauransu. Amma dai na fi karkata ga waƙoƙin soyayya. Mujallar fim ta tambaye shi wace waƙa ce ta fi fitacciya wacce kowa ya santa. Kawu Ɗan Sarki ya ce, Ingallo na ciwo. Wani irin ubangida kai a harkar waƙa? Kawu Ɗan Sarki ya ce, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shine ubangidana a Kano saboda shi ya ɗauki nauyin bidiyoyina mafi yawan waƙoƙina har duniya ta sani. Mujallar fim ta sake tambaye shi menene burinka a wannan sana'a? Kawu Ɗan Sarki ya ce, ina da burin in bar baya mai kyau, sannan ina fatan na ci lokaci na tare da fatan kafa mutane da yawa. Aka sake tambaye su waƙoƙinka za su kai nawa zuwa a yanzu? Kawu Ɗan Sarki ya ce, a ƙiyasi na za su kai 32 a halin da nake ciki, sannan dai bana rubuta waƙa, kawai dai ina buɗe kiɗa na sannan sai na tashi na kammala waƙata, sai dai in yi 'yan gyare-gyare idan na kammala. Ko akwai ƙalubale da kake fuskanta?
Kawu Ɗan Sarki ya ce babban ƙalubale da ke damuna shine wasu suna tunanin na girma ne, wasu suna tunanin na tara manyan kuɗaɗe, ta yadda za ka ga wani ya kawo maka matsala, matsalar su wanda ta kai ₦500,000, amma kai baka da halin yi. Ya mu'amalarka take da masoyanka? Kawu Ɗan Sarki ya ce ina da kyakkyawar mu'amala da su, domin a rana ina amsa kiran waya sama da 2,000 daga masoyana na sassan duniya daban-daban. Haka kuma ina amsa saƙonni ta WhatsApp, shi ma babu iyaka, da sauran shafuka na sada zumunta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar kamar yadda kuka sani, sunana Kawu Ɗan Sarki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan kasance da ku ranar sallah da washe garin sallah a birnin Yamai, filin wasa na CC Oje da ke nan birnin Yamai. Zan kasance ni da ku da kuma tawagata, wasu jarumai wa'inda a ranar za ku gansu insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama in tallata muku sababbin waƙoƙina waɗanda zan sake muku ranar sallah. Raƙumi da Akala, Ba Ni da Kowa. Wa'innan waƙoƙi za ku same su ne kamar yadda kuka saba samun waƙoƙina akan channel ɗina mai suna Kawu Ɗan Sarki. Wato YouTube channel ɗina da yake mai suna Kawu Ɗan Sarki. Wannan ita ce Tauraruwa. Zan sake muku ita ranar sallah tare da Bani da Kowa. A bani da kowa, a bani kishirwa, a bani gujewa, kaza da gyawa, ka danna makewa, ka danna yawa. Ka da nai barbada yan zane na, inda na jingina kallon ki nake ki damƙe mukamai na. Tare da akala, raƙumi da akala. A raƙumi da akala ni ne. A da saura ne. Mai fushi da rukun gyara ne. A ba shiga kai farmaki hange ne. Kar ku manta, filin wasa na Sese Oje da ke birnin Yamai ranar sallah da washe garin sallah, ni na ku Kawu Ɗan Sarki. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fati Baffa, wadda kuka fi sani da Fati Barroji. Ina sanar da ɗimbin masoyana cewa akwai wani sabon fim ɗinmu da za mu fara mai suna Hanshakan Mata na kamfanin Gwammaja Entertainment. Don haka ina sanar da ku cewa ku shirya, kwana-kwanan nan za mu fara shi, za kuma ku gan mu mun fito a cikinsa. Mai mata guda 60.
To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri, idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.